Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaran mu na yau da kullum. A yau muna ɗauke labari daga fannin shari'a, inda wata kotu a Najeriya ta yanke hukuncin mai muhimmanci kan ayyukan hukumar kula da motocin hanya, wato VIO. Wannan hukunci ya dakatar da hukumar daga tsayar da ƙwace motocin mutane akan titunan Najeriya. Wata babbar kotu ta Najeriya ta yanke hukunci wanda ke hana hukumar VIO, wato Vehicle Inspection Officers, tsayar da motocin mutane a hanya ko kuma ƙwace motocinsu ba tare da cikakken dalili ba. Wannan hukunci ya biyo bayan karar da aka shigar a gaban kotun, inda masu korafi suka ce tsayar da kuma ƙwace motocin da VIO ke yi ya saba wa ka'idar doka. A bisa hukuncin da kotun ta yanke, an bayyana cewa VIO ba su da hurumin tsayar da direbobi ko motoci a hanya domin bincike ko kuma ƙwace motocin. Wannan yana nufin cewa dole ne hukumar ta nemi izini daga hukuma ko kotu kafin ta ɗauki irin wannan matakin. An bayyana cewa dalilin yanke wannan hukuncin shine don kare haƙƙin direbobi da masu motocin Najeriya daga cin zarafi da kuma abin da ake gani a matsayin amfani da ƙarfin iko ba bisa ƙa'ida ba. Wannan hukunci ya sa jama'a da dama suna murna wannan nasarar da suke ce zai rage musu takura a hanya. A cewar lauyoyi, wannan hukunci yana tabbatar da cewa ana buƙatar bin ƙa'idojin shari'a kafin a tsayar da kowace wata mota a hanya. Hakan zai kare al'ummar ƙasa daga cin zarafi da keta dokokin ƙasa ba bisa ƙa'ida ba. Hukunci yana da matuƙar tasiri musamman ga direbobi da masu motocin kasuwanci da kuma waɗanda ke da motocin kansu, domin za su samu damar gudanar da harkokinsu ba tare da fargabar tsayawar ko ƙwace mota ba ba bisa ƙa'ida ba. Duk da cewa wannan hukunci yana da amfani ga direbobi, yana buƙatar hukumar VIO ta sake duba yadda za ta aiwatar da ayyukanta domin ta tabbatar da cewa tana aiki bisa doka da oda. Masu ƙorafi sun bayyana jin daɗinsu da wannan hukunci tare da jaddada cewa hakan zai sa direbobi su samu sauƙin gudanar da ayyukansu. Hukumar VIO ta kuma bayyana cewa za ta duba hukuncin tare da bin doka don tabbatar da tsaron hanya, amma ba tare da keta haƙƙin masu mota ba. Wannan hukuncin da kotun ta yanke ya zama sabuwar kafa ga kare haƙƙin jama'a kan titunan Najeriya. Yana da muhimmanci ga direbobi da sauran masu ababen hawa su san wannan doka da kuma yadda za su kiyaye haƙƙinsu a hanya. Wannan kenan daga shirinmu na yau. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun sabbin labarai masu ƙayatarwa daga sassan duniya. Mun gode da kasancewa da mu. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa. Sai an jima.